Muallim, da ruwa a rijiyar nan kuwa?
Zundum.
Wato ainihin makala ma nake so in yi maka.
Na'am ya.
Eh, ka kula da kyau. Duk inda kake, duk inda kake, ka yi ƙoƙari in za ka ƙara ainihin aure, wato ka yi ƙoƙari ka lalubo wacce taɓa yin yawon duniya ko so da ko so guda ne.
Ko?
Kwarai da gaske. Domin ni da kaga kuna ta ban shawara, kuna ta cewa in je, in je, ina cewa a'a. Kuna cewa in je, ina cewa a'a. To da na samu ko na yadda daga wannan al'amari. Alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah. Ai na riga na gama yanke hukunci. So nake yi akalla kamar guda uku zan karo in haɗa su zama guda huɗu in cike ɗaki. Amma fa duk wanda suka yawon duniya.
To ya aki, ni shawarar da zan baka.
Na'am.
Tunda Allah ya sa wannan amarya taka ta kula da kai.
Na'am.
To don Allah don annabi kai ma ka dage.
Na'am.
Ka kula da ita.
Na'am, na'am.
Eh.
Na'am.
A kula da mara.
Eh.
Eh, ka san su mata ababen kulawa ne.
Ai babu shakka, hannu bibi ma kuwa. Ai baka ma ji wani abin al'amari da ya mun daɗi ba. Na samu wato raina ya shiga cikin sanyi. Haka kurun ina kwance. Tashi ne kurin na tsinci kaina tsakar gida ina tsandara ihu.
Subhanallah. Me ya faru?
Alhamdulillah, masha Allah.
Al'amarin ne.
Ai abin da wato sai dai godiya.
Allah ya aki.
Ina ihu ina maka.
Ko ya kake da kasin ba?
Ai to ta muke gido guda.
Allah wa akbar.
Malama Bilki, shara ake yi?
Wallahi, shara
Ke Bilkisu, na ga kullum mu ya mu ne mata a gidan nan, amma kullum ke ga ki da hijabin ki. Ba kiya jin zafi?
To ba dole ka sa hijabi ba. Abinka da ba muharramanka ba. Kin san mazan gidan da in za su shigo ko sallama ba sa yi.
To idan suka faɗin ba sai ki shiga ɗaki ba ki ɗau hijabin ki ki sa?
To ai kuma kai shiga ɗaki ai kin ga ɓata lokaci.
A'a, ke ko wallahi a'a. Ke kin fiye sa hijabi wallahi.
Eh, a girrai. Wai matar da ta gama yawon kwararo, ta gama yawon duniyarta, wai za ta sa hijabi ta ce ta yi mana wa'azi a cikin gidan matan aure. Ke yanzu kina da bakin da zaki magana?
Don Allah, wace irin magana ce wannan, Karima? Ita ma ai matar aure ce. Yi
Kin ga ki rufan baki. Dan ina magana ta ki daina samun baki. Dole ne in gaya mata. Ita yanzu wanda har ta isa ta yi mana wa'azi?
Don Allah ki yi haƙuri Bilkisu, kar ki kula ta.
Yo ta kula ni ma, ai ni daman so nake yarinya ta magana in gurji bakinta. Bukata ta kenan ta magana jikinta ya gaya mata.
Wai me ita kai.
Yo ke banda ma abinki? An gama tallan jiki a kwararo, za a zo a nemi mutane wa'azi. Ta wani zurma hijabi tana faɗan maganganu, ke kuma banda mutuwar zuciya irin taki baki da zuciya, kina jin abin take faɗa akan mazajen mu, amma kika zauna kina wani ba ta haƙuri.
Dakata! Bari in gaya miki. Allah ya ce, inna Allaha ma'as sabirin. Na yi haƙuri.
Ya aki. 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 Ya aki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla.
Alhamdulillah. Wato ina so ne dama dan bar sallahu ko da dai da wani bayani. Wannan ana
Ya aki.
Eh, ana da ni zan dan fita ne, ina nan bakin kasuwa. Eh, zan tafi wurin muallim in dai da wani abu da a neme ni.
In akwai wani abu a neme ka?
Eh, a sanar da ni ba.
Eh, yanzu ma akwai ai.
To.
Wallahi yanzu ma akwai.
To na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Da ka juya ka fita caran da sace.
Da so?
Billahi lazi.
Domin sa.
Ya aki.
To.
Ya aki.
Wannan lafiya ya aki?
To, ai ba kula ba.
A to, ga nan dai.
Eh, lalle, masha Allah, masha Allah. To, ta'aliki kawai aka yi min.
Taliki kuma?
Ta'alikin gaya maka aka yi min din na rikice na rude, ashe ban sani ba. Na saka ainihin wato ainihin shuminta ne na saka. To, wai to na gode maka. Eh, Allah shi ma albarka. Dan da ba
Kuma wallahi hakan kuma sai kai zubi da dan Taliban.
Ye?
Wallahi tallahi.
Yan uwan mu kenan.
Yan uwan ku kurai ku wallahi tallahi.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi Allah.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, ni ga da ka sanar da ni.
Allah Ah!
Ai ga da kai maza
Da ka fita waje sai dai ka rasa ganewa. Da kun hada kauci.
Ye?
Allah kuwa.
To ai ni alhamdulillah.
Allah ya sauke.
Eh, babu shakka wannan akwai albarka a cikin wannan al'amari.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Madalla.
Na gode maka.
A ji a canza.
Eh, na gode maka.
Eh.
A'a. Salamu alaikum.
A ayi da sai
Ya aki.
Ya aki da
Ya aki.
A ba mu. Wallahi ba mu.
Ya aki.
Assalamu alaikum. Mijin Bilkisu zai shigo.
Ya aki. Ya aki.
A Bilkisu. Subhanallah. Bilkisu. Haihuwa ce? Sannu. Lillahi wa inna, sannu sannu sannu, bari mu da sannu. Allahu akbar. Allah ya miki albarka Bilkisu. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya raba ku lafiya. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya raba ku lafiya. Salamu alaikum.
Yanda yake zaune da matan nan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Alai Sani?
Ya aki.
Barka da zuwa. Salamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bana nan ne.
Ikon Allah.
Da na zo na ji rasuwarta sai na ga ba na yi ƙasa a gwiwa ba.
Allah sarki.
Gara in hanzarto in zo in ma ta'aziyya.
Ta Bilkisu ba.
Allah sarki Bilkisu.
Ai na tambaya. Aka ce ni baka nan.
Bana nan.
Gaskiya ne.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Saboda a karkaran nan samun wanda matarsa take bin sa sau da kafa.
Allah sarki.
Irin Bilkisu da kai.
Na'am.
Sai an tona.
Allahu akbar.
Sai an tona.
Ai ni zan ba da labari a Sani. Allah ya ji kan Bilkisu.
Amin.
Allah ya ji kanta.
Allah ya ba mu sa'a tare da su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma sai na yi tunani.
Na'am.
Da zai yiwu yar wajena sai a je a ganta, idan kun daidaita sai in aura maka.
Na'am. Yar wajenka?
Yar wajena.
To.
Tsakanina da kai.
To.
Ya aki.
Na ji, ba zan ce ban karɓa ba, na karɓa. Amma ina da sharadi. Eh, sharadi tambaya ce.
To.
Shin ita yar wajen nan naka ta dan taɓa yin yawon duniya ne?
Wace irin magana ce wannan?
Eh, a'a, tambaya ce.
To shi yawon duniya sansa ake yi? Ai duk mutumin da kaji an ce yarsa tana yawan duniya, ai ba haka aka so ba, sai dai a ce Allah ya sauke.
To amma ni sirrin da yasa na yi wannan tambaya, gaskiya ni na leƙo abin da na leƙo. Na ga abin da na gani, na kuma ji abin da na ji.
Ya ake, ko dai bayan mutuwar Bilkisu kwakwalwarka ta taɓa ne?
Oh, ba wani taɓa kwakwalwa. Ba wani taɓa kwakwalwa. Kawai alƙawari na riga na dai ko ƴar waye. Ko ƴar waye in dai ba taɓa yawon duniya ba, ko da na wata guda ne, ko in ta taɓa yi na wata guda ma, a to shikenan. Zan zo in je mu daidaita, in ta yarda shikenan.
Yar wajen na ba ta yi ba.
To.
Eh, Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Eh, Allah ya ba da sa'a. Ita kuma Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya ji kanta.
To, Allah, na gode, na gode.
Eh, ka san kowace ƙwarya ai Da abokin burmata.
Da abokin burmata. Gaskiya ne.
Eh, madalla. Eh, a'a.
Yanzu don Allah, don Annabi, yarinya ta girman ki da komai da mutuncin ki, sai ki zo ki riƙa shiga irin wannan, kina yawo duk kina matsa jikinki saboda Allah. Yarinya, me amfanin irin wannan?
Wace irin riga kake son in saka?
Burma burma kake son in saka? Haba malam.
To ai abin da ya kamata kenan, domin ita wannan shiga da kika yi shiga ce da mala'ikun rahama sai su tsine miki albarka.
Kai ma ka san in na saka burma burma mazan nan garin ba za su so ni ba, irin waɗannan shigan suke so mana.
Shedanun maza kenan yarinya. Don Allah don annabi ki makan ki faɗa. Ku zauna.
Wa'azi za ka yi min?
Na?
Wa'azi za ka yi min?
To wannan da ne muke nasiha ne.
Tun fa kafin a haifi iyayenmu fa ake wa'azi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kuma daga gaban iyayena na fito haka ba sai min wa'azi ba, ballantana kai malam.
To kuma masu ɗauka suna ɗauka yarinya. Ya kamata ke ma ki ɗauka ki shiga cikin mutanen kirki. Idan kika yi ma kanki faɗa kika suturta kanki, lokacin ne zaki samu ma wanda zai ƙaunace ki. Haka ake yi.
Ina cewa ba da masu so na ga san da yawa a gari.
Ya ai wayannan kadangarun bariki ne yarinya. Kadangarun bariki ne, ya kamata ki gane cewa ba aikin banza ne irin wannan. Ba haka ba ne zaki bata kanki lokaci. Fi sabilillahi. Ba haka ake yi ba yarinya. To Allah ba dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Me ke faruwa?
Wallahi ban sani ba, kawai na zo wucewa ne wanda mutum wai yana so na. Ko nawa ne zai bani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah. Kar ki zama ainihin shaidaniya mana.
Kai yanzu da gemun ka tsofe tsofe da kai ka dinga irin wannan abu.
Da cewa wai zai hana ni sharuwa, wai zai hana ni wucewa ta unguwa wai idan ban so shi ba.
Kokari nake kurin yi mata nasiha saboda shigar da ta yi kurin ta kaya ta kyau ta shiga ta zama mutum ne kirki.
Nasiha?
Nasiha kawai.
Wannan zaka tare ka dube ta ka ce zaka yi mata nasiha? Yarinyar nan aurarta zai, amma ka sa sai da babansa ya hana shi. Haka kake? Kai ka daina irin wannan abu wallahi. Ku ne munafukan unguwa. Ba za mu sake ba, ku kuma ya kula labo ku dinga neman amma kawai bari mu ma hukunci.
To ku da ba shari'a ba ne ko kake magana hukunci?
Wallahi sai mun ma Wallahi.
shari'a ne kai saboda kana ne.
Ɗauko ɗauko.
To me aka yi yanzu saboda Allah yarinya daga kurin na yi magana nace da ke kurin ki dan gyara ina zuwa ba.
Ai babu
Ya subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah. A ina zuwa.
Za ƙara.
Eh, to ai mai gaskiya iya tare da Allah ko? Mai gaskiya Ina zuwa.
za ƙara.
Ya ki faɗa.
Ya aki. Ya aki.
Aka ƙara yi ba. Ba dai mu ba ne.
Kai, ba kiran ka nake yi zan aike ka ba. Ba za ka zo ba. Ba abincin gidan nan ko yau za ka ci ba. Tun da dai ba zan aike ka je ba, ba kai saka ci abincin gidan nan ba, ko za ka da ka same. Ba za ka zo ba.
Ya subhanallah. Kai yaro. Ya zo mana, ya ka zo. Wannan ba mahaifiyarka bace?
Mahaifiyata ce.
Mahaifiyarka ce? Subhanallah. To kai yanzu saboda Allah in banda abin ka zo mana, zo nan ka ji. Kai yanzu kai da mahaifiyarka tana kiranka kuma sai ka ce ba za ka zo ba. Eh? Ba kana zuwa makaranta ba? Kana zuwa makaranta?
Eh.
To alhamdulillah. To kai ƙoƙari, ina maka nasiha ka bi mahaifiyarka. Ka ji ko? Idan ka girma kai ma kai aure ka haifi aya sai su bi ka. Ka fahimce ni ko? Ka ji ko?
Eh.
To kai haƙuri ka je maza aikin da mahaifiyarka za ta maka. In ya so sai a samu a yi wanka a sa takalmi, ka ji ko? Maza jika, jika. Madalla, ba komai uwar gida. Amin.
Ya aki.